Ne sabon mai yin aiki a gidan nan. Aiki na wanke mota, ba fulawa, ruwa dai da sauransu.
Ko ma me kake yi yanzu nan, idan na ce a kore ka a gidan nan, tun kafin ka fara aikin zaka tafi, kake wani zakakkalewa.
Ba za ki taɓa tsintar shi akan wannan tunanin da ke ba. Domin yaro ne da ya san darajar ɗan adam, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai tarbiyya.
Na ga ruwan mutunci, na ga kamun kai, na ga tarbiyya.
Amma wallahi sallahi hamago ne. Baka san me kake ba, dama duk zuzuta ka da yadin nawa yake yi, baka ma iya wanke mota ba, kallon motar nan wai ka wanke ta kenan.
To yanzu duk ƙoƙarin da ne, ki duba fa yadda ta fita ta yi kalkal.
Kar ka maimaita, idan ba haka ba kuma.
Kyan hali.
Wutar ciki mai ƙona dabara, sai ga sha'awa tarin jaye hankali, jiki baran zuciya.
Ka tsira da mutuncinka, ka kuma kiyaye duk wani wulakanci da cin mutuncin da matan gidan nan za su yi maka, saboda su kaf cikin gidan nan babu wanda suka ƙyale.
Kai mai wankin mota, zo nan.
Ni ne?
Kai din. Wannan shine mijin da zan aura. Ka gaishe shi.
Ok, Allah sarki. Assalamu alaikum.
Har kana da yancin da zaka ba mijin da zan aura hannu ku gaisa tare da shi a matsayinka na matsiyaci?
Ni fa na kasa nutsuwa kwata-kwata.
Sha'anin duniya wuya gare shi, amma idan ka iya, sauƙi gare shi. Ga wuta, ga masara, ga wuƙa, ga nama, zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Kyan hali.
Yarda kiyana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ba mai yaye masa.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Kyan hali.
Ta yaya za a zubar da hatsi a kuma haramta wa kaza tono? Yaro da hankali dace ne.
Dadi takura min yake gaba ɗaya, ni ban ma yarda da shi ba, har mafarki nake yana firgita na fa daɗi.
Mafarki akan wannan? To ke baki isa ba.
Kawai na ga kina buƙatar taimako ne, shi yasa ni ma na taimaka miki.
Kai ya kamata yi wa wannan tambayar.
Ba na so ma in zo a gani na fita da ke kawai, kin gane? Eh to yau ki ina jiran ki sauri. Yau sai na kai yarinyar nan mu yanka.
Amma Alhaji ka cuce ni. Wallahi tallahi ka cuce ni. Me yasa baka gaya min tun wuri ba? In sani.
Kyan hali.
Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Shiryawar Fasihi Sani Idris Mai Waya. Mataimakin mai bada umarni baban nan One Boy, bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Tana so ta zame mana karfan kafa guna, ya zanyi da kaina, ya zanyi da gane.
Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. A'a, yau a gari in ji maki bako? Sannunku da zuwa, matsa ki gani a samu ku shimfiɗa. Kai, sannu sannunku. A'a, kullum sai mun yi zancen ki a gidan nan, wajen watan ki ɗaya raban ki da gidan nan kenan.
A'a, anti. Sannu da zuwa.
Sannunku, sannu sannunku.
Yanzu yanzu nan kuma muke tunanin ki, muke maganan ki kuma muka ce ai wallahi kuwa. Sannu da zuwa.
Sannunku. Ka zauna mana.
Sannu sannu, bismillah Alhaji. Sannunku da zuwa.
A'a, wallahi maman gaya miki.
Kullum sai mun yi zancen ki a gidan nan. Kin tafi abinki shiru.
Gashi nan dai ki tambaye shi. Shi ne koyaushe idan na ce zan zo sai ya ce wai ba yanzu ba.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice. Amma tunda yanzu an yi magana, to za ta riƙa zuwa insha Allah.
Ai ni ka burge ni. Ai wannan ita ce cikakkiyar ƙauna. Miji ya killace matarsa. Allah dai ibada zama lafiya.
Eh, na kwana mama.
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya?
To duk dai kuna nan lafiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Ya wajen hajiyar taka?
Wallahi suna nan kalau.
Yaya, ina wuni?
Lafiya lau, sannun ku dai. Ya makaranta?
Mama, ki ƙara ma Alhaji godiya. Saboda ya ɗauki wasu kuɗaɗe masu nauyi ya bani, zan dinga zuwa ƙasashen waje ina siyo kaya ina kawo nan ƙasa Najeriya. Kuma ya haɗa ni da abokansa na can da suke mu'amala da su. Kuma bayan haka idan na tashi tafiya ba ni kaɗai zan tafi ba, zan tafi ne tare da matan abokin shi Aisha.
Masha Allah, alhamdulillahi. Alhaji, mun fa gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya sa a fi haka.
A babu komai wallahi mama. Ai dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa ne. Kuma kyautata mata lada za ka samu duk da tana matsayin matarka.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin summa amin, na gode. Ta, mama ni bari in tafi. Dama na kawo ta ne ku ɗan gaisa ta wuni muku. Ni zan tafi ofis yanzu, idan na tashi zuwa dare sai in biyo in ɗauke ta. To ga wannan hajiya.
A'a, baka gajiya da hidima haka?
A ɗan sai goro.
To Allah ya saka da alkhairi.
Idan baban ya dawo, a gaishe mun da shi.
To zai ji.
Yauwa.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Sadiya, takalmi na baya. Kin gan shi? Sauri sauri.
Allah.
A gaida gida Alhaji.
Ni ba ku gani wannan bawa baya gajiya da.
Ni fa wallahi baya wani burge ni. Ji yanda yake sai ka ce wani alhajin ƙauye, sai fama yake da babbar riga wujigin wujigin.
Ke? Ke ashe baki da kunya? Baki da kunya ashe? Mijina kike kallo kike faɗa irin wannan maganganun? To wallahi ki shiga taitayinki. Idan baki da kunya ni ma bani da kunya. Mijina ya fi ƙarfin kushewan kowace ƴa mace domin yana da kyau yana da kuɗi. Ya wuce kushewanki wallahi.
Haba Hamida, ki rabu da ita mana, kar daga zuwan ki ta ɓata miki rai, babu gaira babu dalili.
Mama raini ne, kina jin fa abin da take faɗa fa.
Ina jin abin da take faɗa mana, idan ban da tsiya irin tata, ke idan ban da hali irin naki, wa yake kushe mai kuɗi, mutumin da yake cikin rufin asiri irin wannan, ki duba ki ga irin ɗawainiyar da yake yi da mu. Kuɗin nan fa son su ake ido rufe. Haba.
Anty Hamida, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kika yi wani fresh da ke? Kin kai auren mai kuɗi akwai daɗi. Kin ga yadda fatan ki yake wani sheƙi kuwa? Wallahi kin wuce raini. Babu inda ba za ki shiga a haka ba, Anty Hamida. Allah ya ba mu ita ku.
Amin ƙanwata. Ai ba abin tada hankali ba ne. Nutsuwar mace shi yake bata miji na gari. Allah ya baki wanda ya fi mijina, kin ji? Wayyo Allah.
Amin anti mu.
Ah, kai. Ai sai ki ƙarasa ni. Amma mama, ya na gan su, na gan ku gabaki ɗaya kun zama wani iri. Gaba ɗaya kowa ya caccanja. Kuma tunda na shigo cikin gidan nan ba wanda na ji ta ce bari ta ɗauki jakanta ta tafi makaranta.
Hamida kenan, ana baki kina ƙin karɓa. Ton ban da abinki, ana ta kaiwa yake ta kaya. Abin da za a ci ma yana nema igagara, ta ina za a samu kuɗin da za su tafi makaranta? Ai shi ne dalili.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mama a cikin wannan halin kuke, amma nake can a cikin daula ina zaune. Ban damu da damuwanku ba, ban san me yake damun ku ba. Me yasa ba ku faɗa min tuntuni ba?
Kin ga Hamida, ƙannenki Sun yi niyyar zuwa su gaya miki, ni na dakatar da su. Ai ba zai yiwu dan kina auren mai kuɗi shikenan duk wata matsala a ɗauko a kawo miki ba. Wannan sai iya haifar miki da matsala a cikin zaman aurenki. Kuma shikenan ki je ke ma a samu sanadin da za a koro ki, ki zo ki zauna mu haɗu gaba ɗaya mu runguma hannu, kai jimami ni tagumi, ai ba zai yiwu ba.
In dai Alhaji ne fa ba shi da matsala. Baya so ma ya ji kwata-kwata an kira kalmar matsala. Don haka kar ki damu, yanzu duk abin da kika san yanzu me matsalan a cikin gida?
Hamida, ai matsala ɗaya kenan matsaloli, amma babban matsala ta ita ce yaran nan. Ki duba ki gani, kin san halin da muke ciki, abin da za mu ci ma yana nema a gagare mu, to wa ake maganar makaranta kuma?
Amma mama, ba Alhaji ya aiko da kuɗi ba? Me aka yi da kuɗin da ya aiko da shi?
Hamida kenan. Kin san mahaifinku ba shi da komai. Duk wasu abubuwa a gidan nan ni nake yi. Kuma kin san shi namiji jigo ne a gida. Saboda haka kuɗi ba za su yi auki a gare mu ba. Ai wannan kuɗi ina tabbatar miki da cewa da Alhaji ya aiko mana da su ba su ko shura ba. Ba su ko shura ba.
To yanzu mama, ina baba yake shi?
To, baba ina zai zauna? Yana can yana ta fafutuka yadda za a yi a rufa wa kai asiri. Kullum a haka ake.
To shikenan. In dai haka ne, insha Allahu babu matsala. Ni zan zauna da Alhaji sai mu yi magana da shi. Sai mu ga me zai biyo baya. Ko?
Allah sarki, ya albarka. Allah dai ya miki albarka.
Amin mama na. Amin mama na, bari ma na kira shi a waya. Na ji ya isa ofis lafiya, in dai ya isa sai na fara gaya masa magana.
Haba anti, sai ka ce wani yaro, sai kin wani kira shi a waya, sai ka ce wani yaro mai shan nono? Haba.
Wai me naki ne? Ba na fa son rashin kunya. Ba na son abin da kike min. To in ban kira shi ba wa kike so na kira? Ba na so. Na ga alaman kin raina mijina haka da wasu abubuwan da kika mishi ban ji daɗi a raina ba. Ba na so. In ban kira shi ba wa kike so in kira? Da ba yaro yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya min. Kin ji ko? Mama, ba zan iya ba fa. Ba zai yiwu na tafi da ita gidana tana raina ajawalin mijina ba. Ba zai yiwu ba wallahi.
Hamida, ki yi haƙuri. Girman kenan. Ke kuma ki dinga sassautawa rayuwarki. Ai ke ma yayanki ne. Wani irin aikin banza ne wannan? Ana baki kina kin karɓa, ku tashi ku bani waje.
A'a. Ya zama dole in za ta mutunta ta mutunta mijina. Ya zama dole wallahi.
Mutumin arziki irin wannan yana ta ɗawainiya da mu?
Kawai ita rashin kunyanta ne bata bar.
Hamida, lafiya na ga tun da muka baro gidanku muka dawo yanayinki ya canza. Ko wani abu ne ya faru a gidan, ko kuma gidan ne baki so muka baro ba?
A'a. Wallahi Alhaji, da ba na so na faɗa maka. Amma ya zama dole yanzu na faɗa maka. Su mama ne suke cikin matsala. Kuma na san kana iya ƙoƙarinka wajen ɗawainiya da mu. Ba wai na raina abin da kake yi min ba ne. Ka ɗauki hidimomin ƙannena yara mata gabaki ɗaya. Kuma ka san yaran mata suna da yawan buƙatan abubuwa. Abin da baran iya cewa komai ba sai dai godiya.
Ai na gani kamar dukiyata ba ta da wani amfani matuƙar ba zan yi wa matata hidima ko in yi wa iyayenta ko kuma 'yan uwanta ba.
Ka yi haƙuri. Ba na so ka ga kaman abin da kake yi ba a gode maka ne. Tsawon shekarun aurenmu da ni da kai, a cikin bauta min kake tare da 'yan uwana.
Yanzu dai menene abin yi?
So nake yi Idan za ka amince ka taimaka ƙannena su dawo gidan nan da zama ga baki ɗaya, na san matsalan za ta ragu ga iyayena.
Eh to gaskiya kin yi tunani mai kyau. Abin da ya kamata a yi yanzu ba tare da bata lokaci ba, ki musu waya su haɗa kayayyakin su baki ɗaya ki ce su dawo. Ni kuma na miki alƙawari insha Allahu zan ɗauki nauyin su tun daga kan karatun su har zuwa lokacin da Allah zai fito musu da mazaje su yi aure.
Na gode sosai Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗi ya ƙara arziki.
Ba komai. Yanzu shikenan ɓacin ran da damuwar ya kau?
Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina ya zan yi da gane.
Yanzu magana da na faɗa ba a yarda da ita kenan ba? Na gaya miki kada yaran nan su tafi gidan yarinyar nan su koma da zama, sai duniya ta zage mu. Ina laifin ma guda ɗaya, amma har su uku saboda son zuciya irin naku na mata.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abu a cikin wannan. Ba abin da ya ja mana illa talauci. Babu ce ta ja mana, kuma shi alhajin nan fa da kansa ya ce su koma gidansa. To menene a ciki?
To yanzu ke saboda ya ce yaran nan su koma, mu kuma sai mu biye masa mu ƙyale su. Talauci hauka ne wai? Ni fa na iya talauci na. Ke ba kya tsoron gudun zagin mutane, duk abin da yaran nan yake mana sai mun kure shi.
Haba malam. To zagin mutane me za ka fita a gurin mutane? Ba abin da ya ma zafi da mutane, kai dai kawai ka wa iyaka iya da kanka malam. Saboda haka kai dai kawai ka tsaya akan cikin al'amarinka da ka sa a gabanka. Ni dai dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale yaran nan. Ba fa wanda baya son jin daɗi, sai dai idan mutum bai samu ba. Haba dan Allah.
Shikenan saboda muna son yaran mu su ji daɗi, shikenan sai mu rufe ido mu yi abin da bai kamata ba. To bari in ga miki, ni fa idan har da yawuna yaran nan za su tafi, to ban amince ba.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Ikon Allah. Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata, na gani da ƙwayar ido na.
Ai abin da nake gaya miki kenan Hajiya. To gashi.
Tabbas. To wai na mata gina take?
Matar gidan ba ta nan, amma mai gidan yana ciki.
Kwarai da gaske. To ko akwai damar da za a kira min shi?
Wai ka zo ana kiran ka.
Ke? Wai wani irin raini ne haka Fadila? Yaushe kika zama da kunya haka? Me ma na yi miki ma kika raina na haka? Za ki shigo min ɗaki babu sallama kawai ki ce wai ka zo? To in zo in juwa.
Dan Allah ka yi haƙuri, ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Dama Umma ce ta zo ta ce wai a kira ka, shine na zo na kira ka.
Hajiya kuma da yamman nan?
Wai wa'anne mata ne na gansu riɗa-riɗa haka a cikin gidan nan suke zaune? Na dama duk abin da duniya duk ta bazu ko ina labarin ake yi. Ana cewa gashi gashi ga inda abin da yake ciki a gidanka. Na ce barin taso in zo ido na ya kwashe min, kuma ido na ya kwashe min na gansu. Ina matan gidan suke? Ina matan gidan?
Kuka nake da idanuna.
Hajiya, dan Allah ki dinga magana a hankali kar su ji. Kin ga babu daɗi. Ni fa yaran nan da na ɗauko su Hajiya fa da niyyar alkhairi na ɗauko su, saboda na ga cewa iyayensu ba su da ƙarfi, ba su da kuɗin da za su iya riƙe su. Ni kuma na san ko ta yaya ne tunda Allah ya rufa min asiri zan iya abin da zan yi in ga na taimaka musu. Kuma ai ba jimawa ita Hamidan za ta yi in ta tafi ba. Komai zai zo a ƙarshe dai insha Allahu dai za su koma gida.
Sai ka rufe min baki.
Ko kuma ka ɗinke min baki na ka hana ni yin magana. Dan na faɗa. Dama talaka haka yake. Talaka bai iya cin hatsinsa ba, bai iya samun arziki ba. Don haka komai kai da jaki, Allah sai ya ci kara. Ko? Wato su iyayen nasu saboda tsabar rashin hankali da rashin lissafi da yake ba su da tunani. Suka ebo su suka kawo maka su riɗa-riɗa a cikin gida kuke zaune. A wata addinin aka yi wannan? A wani zamanin aka yi irin wannan? Mu dai ba mu san irin wannan rayuwar ba.
Hajiya, ai ni gani nake da ƙannin Hamida da ƙannina duka ɗaya ne. Babu wani bambanci. Kuma dan mun zauna tare Hajiya, ai babu aibu a ciki.
Haka lokacin da nace ka ɗauko Maryam ta zauna a hannunka me kace? Me kace? Shi yasa dama Hausawa suka ce sun yi gaskiya su ma. Da suka ce da ka haifi gwamna ai gara ka haifi matarsa. To wannan shine magana.
Hajiya, ai na ga Maryam ita kaɗai ce a kusa da ki sai masu aiki. Kuma ita kaɗai ce kika saba da ita wanda ta yi ɗebe miki kewa. Shi yasa na ce ta zauna a can ba tare da sai ta zo nan ta zauna ba.
Haka fa ta ɗeban kewa idan na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Na ce in na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Ƙarewar zama kaɗai ta ma ni kaɗai zan mutu kuma ni kaɗai za a kai kabari na abin ne. Sai me kuma? Iye? Da wani za a raka ni? Iye?
Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Me za a kawo miki in saka su kawo miki?
Wannan tabbatattun 'ya'yan? Ai ban ga abin da za su kawo min sa a bakina ba. Saboda ni ko da na shigo cikin gidan nan sai da na zauna na ƙare musu kallo tukunna na ƙura ido na sosai sannan na fahimci cewa matar gidan ma ba ta cikin su. Ka gane ko?
Ki haƙuri dai Hajiya. Ki haƙuri.
Tashi mu tafi Maryam.
Idan Hamidan ta dawo za ta zo ta yi miki sallama.
Ni dai ina gaya maka idan baka ji bari ba za ka ji hoho. Ka ci gaba. Tashi.
Hajiya, ko Hamida ta zo don Allah karki mata wannan magana.
Sai na yi mata. Sai na yi mata. Ni har na rasa ƙofa. Ina ma ƙofar ne sun kulle ne. An kulle mu. Ina jin ma daga baya suka kama suka kulle saboda tsaban bakin ciki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Hello? Kai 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 kai. Wai har kun fito? Airport? Inna lillahi, to ki yi haƙuri, ga mu nan zuwa yanzu yanzu. Eh, ya haƙuri.
Ke da waye?
Aisha ne ta ce wai in ba mu yi sauri ba za mu yi missing.
Kai, to ya kamata mu hanzarta. Da fatan dai baki manta da komai ba ko?
Na haɗa komai, kai kaɗai kawai na manta da shi.
Ni ma din baki manta da ni ba, na tabbata har ki je ki dawo ina cikin zuciyarki. Ke fa ba dan aiki ba wallahi tare za mu tafi.
Ah, Fadila, ya kowa ya shiga mota ke kina tsaye, ko ba za ki raka ni airport din ba ne?
In dai a wannan mota za a tafi airport, wallahi ni ba zan shiga ba.
Ba za ki shiga motar nan ba? To shikenan, sai ki zauna ki jira. In baba ya aiko da nashi sai ki rako.
Baban namu?
Shi fa. Sha sha sha.
Zarau. Me kike a nan gurin kuma da waya a hannunki?
Ya text nake rubutawa.
Wa yake rubutawa da text message?
Ya ai waya ta sirri na ne.
Amma ki rasa inda zaki zo ki zauna ki rubuta text sai a nan? Me yasa baki zauna a ɗakin kuwa?
Eh, inda nake sa cajin a ciki ne su Fadila sun saka caji, shine na zo nan in na saka sai in yi text ɗin sai in koma ɗaki.
Lallai text ɗin nan yana da matuƙar amfani da sassafen nan ko? Allah ya taimaka. Zara'u, me kike yi a nan kuma ga 'yan uwanki can suna ciki suna breakfast?
Eh, yaya, dama ina so in buga waya ne kuma cikin gidan babu network. Shine na zo nan nake gwada.
Network kuma? Ko ina ko akwai network a cikin gidan nan. Dan yanzu nan na gama magana da yayar ki Hamida.
Yanzu kai waya da Anti Hamida?
Eh, haka nace. Akwai matsala ne?
A'a, ba komai. Sai ka nuna.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Hello? Kin ga, dan girman Allah wace ce ki? Kin hana ni sukuni a cikin rayuwata. Tunda matata ta sa kafa ta bar ƙasar nan, kika sa ni a gaba. Kin tayar min da hankali na, kina wahal da ni. Ki bayyana min kanki, kin ki bayyana min kanki. Kin hana ni sakewa, gida, mota, office. Idan na kira wayanki kuma ba za ki ɗauka ba, ko kuma in kira in ji a kashe. Sannan idan kika kira da wannan layin na toshi, sai ki sa kira na da wani layin. Wannan wani irin rayuwa ce? Dan girman Allah ki faɗa min wace ce ki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Hello, Hamida, kina lafiya? Najeriya lafiya ƙalau wallahi. Kina ina haka na ji hayaniya? To yayi kyau, amma dai ki kula min da kanki da Allah. Ba wata damuwa Hamida. Idan ma akwai wata matsala to bai wuce rashin ki a kusa da ni. To shikenan, Allah ya ba da sa'a. Na gode, sai an jima.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hamza.
Ya gida?
Allah ya lafiya lau.
Ya office?
Wallahi alhamdulillah.
Lafiya na shigo ina ta sallama a cikin ofis ɗinka. Amma hankalinka yana can ka tafi wani tunanin. Anya ba matarka kake tunani ba kuwa?
Hamza, sannu da dawowa. Yaushe ka dawo daga Abuja ne?
Ina gaya maka cewar kana cikin wani tunanin damuwa, kai ka nemi maganar wata tafiya. Kaga, me ke damunka?
To Hamza, tun muna yara muka taso tare da kai. Mun amince da junanmu har zuwa girmanmu, kuma amincin da ke tsakanina da kai ba ma iya ɓoye wa juna komai na sirrinmu.
Sosai.
Kuma saboda yadda da kai ya sa na haɗa matata da matarka suka fita ƙasar waje siyayyan kaya. Hamza, ina cikin matsala, matsalar da kuma kai kaɗai zan iya faɗa wa wannan matsalar domin neman fita a wurinka.
Subhanallahi. Wai dan Allah me ke faruwa ne?
Wallahi wata yarinya ce take bibiyata. Ta hana ni saka tun bayan tafiyar matata da ta bar gari. Yarinyar nan sai ta ajiye min wasiƙa a cikin mota ko a gida ko a ofis. Wai sona take za ta aure ni. Ta hana ni sakat. Sannan sai dai in ga ta turo min saƙo cikin waya. Idan na kira ta ba za ta ɗauka ba ko kuma in ji wayar a kashe. Sannan idan ta kira ni ba za ta yi magana da ni ba. Na kasa fahimta wallahi, ta tayar min da hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni wayar in gani. Kai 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 kai. Lalle kam kowace ce wannan yarinyar, tabbas wadda ta san ka ce, ta gida ce. To yanzu kai wa kake zargi? Don tabbas duk wanda ya turo maka wannan saƙon a cikin waya ya san ka.
Gaskiya babu wanda nake zargi illa Zara'u ƙanwar matata.
Ƙanwar matarka fa kace?
Ƙwarai kuwa, saboda wasu manyan dalilai ita nake zargi.
To idan ku haka ne, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ya kamata mu je mu sami yarinyar nan mu ritsa ta, mu ji dalilin da yasa take aikata wannan.
Haka ne, amma fa Hamza ba tabbatarwa na yi ba. Kawai dai ina neman solution, wata hanya kake gani za mu bi mu gane wace ce take yin haka cikin sauƙi. Saboda wallahi ka gani nan ko isasshen bacci ba na samu. Saboda gani nake kamar aljana ce ko mutum ce dai, Allahu a'lam. Abubuwan suna firgita ni.
Akwai mafita. Sai dai idan baka iya kama ɓarawo ba, to ɓarawo zai kama ka.
Ina Zara?
Tana ɗaki.
Zara! Zara!
Na'am.
Ba ni wayanki da Allah, akwai abin da zan duba.
Wayata kuma? Dan Allah ka yi haƙuri yaya, wallahi bana iya ba da wayata. Kuma ai ka san waya sirrin mutum ne.
Bari waya da Allah! Akwai abin da kuke buƙata?
Ba ma buƙatar komai, kuɗin da ka ba mu sun isa yanzu ba su ma ƙare ba. Amma yaya, me yake faruwa ne haka?
Akwai wata matsala da nake ciki, amma har yanzu ina nan ina kan bincike, ban gano wanda yake aikatawa ba. Amma daga yanzu zuwa lokaci kaɗan insha Allah, Allah zai bayyana duk wanda yake aikatawa.
Aikin ɓar in ji tusa. Ya tafi can an je an ɓata mishi rai shine zai zo ya sauke mu a kanmu.
Wai Fadila, me yasa kika rena wannan mutumin ne? Wai me ya tsare miki? Gaskiya idan baki daina abin da kike ba akan wannan mutumin, wallahi za mu yi kace-kace da ke a gidan nan.
Alhaji, barka da dawa.
Hassan Tela. To ai da ka yi min waya, da sai in gaya maka inda nake sai ka zo ka same ni.
A Alhaji, ai ba komai. Kuma na jira din ai ka kai ne a jira, shi yasa.
Eh to gaskiya ne, gaskiya ne. To an gama ko?
Eh, an gama wallahi. Sai dai ai haƙuri, shekaran jiya ka kira ni, to yanayin kasan ɗinkin sallah yanzu abin ya mana yawa.
Ba damuwa. Ta nawa ne?
Ah, ai an biya kuɗin Alhaji.
Ban gane an biya ba, waye biya?
Akwai wata 'yar budurwa ta zo ta tambaya nawa ne kuɗin, to sai na gaya mata sai ta biya.
Hassan, in muka shiga da kai cikin gidan nan zaka iya gane fuskan wanda ta zo, zaka iya gane fuskan wanda ta kawo maka kuɗin?
Kai. Gaskiya ba zan iya ba saboda ta sa niƙab sa'ilin da ta zo ta. Ai ni ta nake ma Hajiya Hamida za a yi wa ƙanwa, na ce to ko ita ne ta ɗau nauyin ɗinkin.
To shikenan. Ba komai.
To, madalla.
Na gode. Sai ka ji ni.
To shikenan.
Sai ka ji ni.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan.
To na ji. Sai ku bari sai shekara ta zagayo ku dawo. Tunda abin haka ne. Ka ji mutanenka.
Na ji ka da su ai.
Wai za su sake neman biza za su wuce Indiya, akwai kayan da ba samu a Dubai ba za su wuce su saya.
Eh. Ai haka Aisha ta kira ni a waya take gaya min, nace dole ku ce haka mana. Tunda kun ban mu a nan, ku kuna can kuna jin daɗin ku, kun ban mu mu kuma mun zama gwauraye ko?
To ya za mu yi da su tunda mu muka bar su su tafi? Kawai dai idan na ga abin nasu ya wuce gona da iri, to ni ma zan yanki tiket kawai in bi tunda ni har yanzu da sauran biza na wajen watanni sai in tafi can in je in same ta.
Sai ka sa mun jaye dan ba za ka tafi ka banni ni kaɗai ba. Ha, ba zai yiwu ba. Wallahi haka take.
Mutuniyar ce.
Ai na kula kai fa kwanan nan kawai ta gyare maka, wato ita Hamida tana can, kai kuma gaba ɗaya ka tattara akalan rayuwar soyayya ka gaba ɗaya ka fara miƙa wata yarinya.
A haba abokina.
Ita tana can za a yi mata sakiyar da ba ruwa.
A wato ni yarinyar nan ko tana mugun bani mamaki, tana ban tsoro. Na rasa gane ya aka yi take sanin wuraren da nake. Tsaya, bari dai in kira ta kaji. Hello? Ki yi haƙuri ina tuƙi ne wallahi, kuma kin san ana tuƙi babu kyau mutum ya ɗan riƙa wasa da waya ko wani abu. Ke ma wani abu ya same ni ai ba ki ji daɗi ba ko? Amma to na ji, ina zuwa zan kira ki, ya haƙuri. To shikenan. Kaji? Wallahi al'azim tsoro take bani. Ka ji fa yarinya yadda take kuka. Tana magana tana kuka ka ce wadda uwarta ta mutu.
Kuka fa, kuka. Kai, kai. Ni dai ina gaya maka shawarar da ya kamata mu yi ita ce wadda na baka. Mu bi duk hanyoyin da za mu bi har mu tracing ɗinta, mu kuma kama ta.
Ai akan wannan hanyar.
Ram za mu mata ba.
A'a to ai akan wannan hanyar nake abokina. Har yanzu ina nan ina bin wannan layin da gaya. Mu je kawai. Ai dole in kasance cikin farin ciki tunda yau muka yi alkawari da ke zaki bayyana min kanki.
Ai na fi ka san lokacin ya zo.
To farin cikin rayuwata. Sai na ji ki, sai kin faɗa min wurin da za mu haɗu ɗin.
Na shirya ma wannan lokacin fiye da yadda kake tsammani.
Zara, da ke nake waya yanzu?
Da ni kuma kake waya? Ina ce kana da lamba na, in ni na kira ka ai zaka gani.
To da wa kike waya?
Ni fa yaya kwanan nan kwata-kwata bana gane maka. Ko me kana ta yi mun abubuwa wasu iri na kasa ganewa me yake faruwa?
Shikenan, shikenan. Yaya ku ta kira ku ta muku magana akan za su wuce India ko? Ba su samu kayan da suke buƙata duka a Dubai ba.
Eh, haka ta gaya mana.
Wace ce wani irin masifa ne wannan? Hello? Ai ban ɗauka cewa haka ke ba. Da saba alƙawari. Yau fa muka yi magana da ke zaki bayyana min kanki. Gashi har dare yayi amma baki cika alƙawari. Kawai ni dai dan Allah yanzu ki fita daga cikin rayuwata. Bana harka da magareciya. Yanzu kuma kina da hankali kuwa? Ya za a yi mu haɗu a daren nan? Hello?
Ba da Zara kake waya ba. Da ni kake waya. Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka. Saboda na ga gidan nan kowa yayi bacci. Kawai ne deciding barin zo in faɗa maka. Na san zan iya ɗaukan hukuncin duk hukuncin da zaka min a cikin daren nan zan iya ɗauka.
Fadila, dama ke ce kike bibiya ta? Ke ce kike canja min layuka da murya ki kira ni ki riƙa bibiya ta?
Ni na ɗauko ta da hannuna.
Ni ce. Wallahi ni ce. Don Allah ka taimaka ka amshi soyayyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane.
Fadila, kina da hankali kuwa? Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunarka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishinka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka. Don Allah ka tausaya min.
Dakata Fadila, dan Allah ya isa haka.
Wallahi Allah ina son ka. Wallahi tun ranar da Anta Hamida ta tafiya ta ban mu a gidan nan, kawai na ji ƙaunar ka ta shiga raina. Kuma ban sanya za a yi na cire ba saboda ka riga ka yi tasiri a cikin zuciyata.
Ya haƙuri. Ya haƙuri dan Allah.
Ni na ɗauko ta da hannuna daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan
Wannan mafarki ne ko gaske ne?
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Fadila, lafiya ke min irin wannan kallon haka?
Ba wannan ba, dama so nake in tambaye ka sa'an ta Hamdiya sun sauka lafiya.
To ina ruwanki da ita kuma? Bayan ko airport kin kasa raka ta saboda kada ki shiga motar makiyinki. To me yake tambaya ne?
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon ango.
Ha, ina ruwanki da inda zani? To masallacin Juma'a zan tafi ko kuma in tsaya ne zaki aike ni?
A'a, aike kuma? Kawai na ga kayi kyau ne. A dawo lafiya.
Kamar wata mutuniyar kirki.
Tabɗija. To gaskiya kan dai akwai yaƙi tsakanina da Anta Hamida. Ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Fadila, lafiya kuwa? Me haka?
Na zo ne in ji amsar tambayata. Kuma sannan in ga kwalliyarka. Ka san bana gajiya fa da ganin kwalliyanka kwata-kwata. Kuma ba mu kaɗai ba ne a gidan, in ina kallon ka har za su gane abin da ke cikin raina.
Wai, Fadila, kina da hankali kuwa? Na rantse da girman Allah zan zazzabga miki mari a wurin nan. Wannan wani irin abu ne? Kin manta matsayina a wurinki ne? Ni fa mijin yayanki ne wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Anya ko dai aljanu ke damin ki ne?
Wallahi ba wani aljanu da suke damuna. Wallahi son ka nake kuma so nake na aure ka, in ban aure ka ba wallahi zan iya mutuwa.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shikenan na ji, ki yi haƙuri, yanzu ina sauri, na yi baki a office. Dan Allah rufe min ƙofar mota take tafiyar ki.
To yanzu in ka dawo za ka bani amsa ta?
Naji, zan baki amsar tambaya. Ki bari sai na dawo, yanzu ina da hidima ne a gabana.
Ka tabbata in ka dawo za mu yi magana?
Eh.
To shikenan. A dawo lafiya mijina.
Kuma me? Wannan yarinyar mahaukaciya ce wallahi, ba ta da hankali. Ke lafiya, me yasa muke kuka?
Ba komai. Kawai na ga ka daɗe baka dawo ba ne, na ɗauka wani abu ne ya same ka.
Babu abin da ya same ni. Lafiya ta ƙalau. Ki tashi je ki kwanta, ina ƴan uwanki?
Duk sun yi bacci sun ƙyale ni. Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai. Balantana yanzu da na ƙulla wani ƙuduri a raina. Ina kuma za ka je? Da safe ka ce za mu yi magana, yanzu kuma gashi nan kana shirin ka je ka kwanta. Ka san bai kamata in dinga shiga ɗakin ka a lokacin ba ko?
Fadila, dan Allah dan Annabi. Na gaji. Ki bar ni in je in huta, idan na tashi gobe ma yi magana.
Na ji. Yanzu dai ga abincin ka can a dining na dafa maka, ban ma bari ma ta ƴar aiki ta dafa maka ba, da kaina na dafa maka.
Ba na buƙatar abincinki. Na ci abinci a waje kafin in dawo. Sai da safe.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna.
Kai? Fadila,
Ya zan yi da kai ta gane.
ya aka kika kwanta nan baki je ɗakin kin kwanta ba?
Ba kai ka ce in jira ka ba in
Kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba yafe ba.
A nan fa kika kwana kenan. To ai yanzu asuba ta yi. Ko baki ji ana kiran sallah ba? Ko ni ma fitowar da na yi yanzu zan je masallaci ne. Abin da za a yi yanzu, ki je ki sallah sai ki kwanta ki rama baccin naki. Ni kuma kafin nan na dawo na yi wanka na kintsa kafin in tafi sai mu yi magana.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Yaya za ka fita ba breakfast ba?
Kar ki damu wallahi, ina sauri ne, akwai waɗanda suke jira na a ofis. Sai na dawo.
Baba mai gadi.
Na.
Yana ina?
Ai ya fita tun ɗazu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba, me yasa Alhaji bashi da magana ɗaya? Me yasa in yi alƙawari baya cikawa? Shi fa ya ce fa in zauna in jira shi fa in zai fita zai min magana, za mu karasa maganar da muka fara da shi jiya. Shi ne ya kama hanya ya fice? Kai, gaskiya Alhaji bashi da alƙawari, baba.
A'a, to wannan yarinya ke ku Allah mun tuba, me ya kawo wannan magana? Anya ba ta shashen zamanin nan kuwa? Ki wani zau kamar kin zauta haka ke na ke to ma wai in ma amma to ma wai ke a matsayin wa ke ba matarsa ba, wace irin magana za ku da shi? Wannan Allah kiyaye, wataƙila ɗan abu ne ya sa ba su ne kuma aka yi rainsa kuma ba, amma ai wani ayyuka ne kamar tilas. Allah ya sauke miki.